Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Sai mai tambaya ta biyu. Shi ma bayan doguwar sallama da fata alkhairi da yau malam da al'umma masallaci, ya ce don Allah malam, ku ƙara faɗakarwa game da hukuncin da gwamnatin Bauchi take yi game da hukuncin Malam Idris Abdulaziz. In ba haka ba layi karatun tauhidi zai gagara a wannan ƙasar Najeriya. Allah Ubangiji ya ƙara malam lafiya, amin.
To, farko dai babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullah. Kamar yadda muka sani, aikin da ya ɗauka na yaɗa tauhidi aiki ne mai tsananin wahala. Domin aiki ne da ake rasa rai, aiki ne da ake rasa ‘yanci kamar yadda ya rasa, aiki ne da ake rasa duk abin da kake zato da wanda baka tsammani. Don haka farko ina ba mu haƙuri akan halin da shi Dr. Idris ya shiga a ciki. Abu na biyu, ina so ‘yan uwa mu san kamawa da aka yi wa Dr. Idris an fake ne da tauhidi ga fahimta ta, amma dai al'amari ne da ya ɓangaranci siyasa. Ana ganewa? Wasu masu mulki ba su iya haƙuri a faɗi gaskiya a kansu, amma suna so a faɗi a kan wasu. Kamar shi gwamnan Bauchi, Bala Ƙaura, mun san cewa da bakinsa ya faɗa Dr. Idris Abdulaziz yana daga cikin waɗanda suka dafa mashi ya zo mulki. A lokacin kuma dakta ya nuna baya yin wanda yake kan kujera, Ƙaura yake yi. Ina jin duk mun san wannan. Ko ba haka ba ne? To yanda ya nuna ma wancan baya son shi, wancan ɗin sai ya haƙura bai ta faɗa da dakta ba. To da wannan ma haka muke sa rai yayi. To amma sai ya zama na shi gwamnan na yanzu baya da haƙuri, kuma yana da wasu manufofi wanda Allah shi ne ya san su. Mu tsakaninmu da dakta sai dai mai masa addu'a Allah ya bashi sabati. Dan ina cikin wanda nake kallon abin da dakta yake ciki, to ba wani abu ba ne na ka damu kanka ma. Ana ganewa? Idan yau dakta ya fito, zai sauka daga kan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in? Zai yarda da neman taimakon wani Allah? Yanda ya ce baya neman taimakon kowa sai Allah, ko da annabi ya ce bai neman taimakon sa, na Allah yake nema. Ba shi ne asalin magana ba? Ai duk akan haka muke. Ana ganewa? Don haka ba sauka zai yi ba. Ashe zuwan shi prison farawa akai. Wala Allah mu ma duk muna hanya. Dama darussa masu zafi su ne aƙida sai tarbiyya. Wannan yana cewa a bar bin kowa sai Allah. Ba shine aƙida ba? A ba Allah haƙƙinsa, a ba manzon Allah haƙƙinsa, a ba iyaye haƙƙinsu, a ba ‘'yan uwa haƙƙinsu. Tauhidi yana bambance maka waye Allah kuma waye wanda ba Allah ba. Ai shine tauhidi. Waye Allah? Duk wanda fa ba Allah ba to ba Allah ba ne. Kuma kowane ne shi bawa ne na Allah. Wasu idan an faɗa abin bai musu daɗi. To sai darasin da muke shi ko na tarbiyya, me yake gwada maka? Ka bar abin da kake yi mara kyau ka ɗoro akan mai kyau. Ka gyaru daga kuskure zuwa daidai. Ga abin da zaka bi ka hallaka, ga abin da zaka bi ka ɗoro akan daidai, ta yadda za a yi addinin kai tafi akan daidai. Duk bai wuce wannan ba. Don haka ni in ka ɗauki fahimta ta kama dakta bai sa a daina faɗin tauhidi. Domin maganan da dakta ya faɗa aka ce a kanta aka kama shi ko aka kai ƙararsa, aka fake da wannan aka sami 'yan bidi'a suka taso shi gaba, an samu wanda ya maimaita ta ya fi shuɗin saki. Ko ba haka ba? Ana ta maimaitawa kuma ba za a daina maimaitawa ba. Shi ko usulubi da ake magana, kowane mutum da irin usulubinsa. Ana ganewa? Kowane mutum da irin yanayin salonsa na isar da saƙo. Yanda muke zama a wannan mimbari muna gabatar da karatu a nan, ai ba usulubin mu ɗaya ba. Kowa da yadda Allah ya yi nashi irin usulubin. To kuma yadda Allah ya yi shi haka yake. Yawwa, bai hana in an ga kuskure a ce wane eh ka daina faɗin kaza ka faɗi kaza. Wannan bai hana a gaya wa mutum, domin babu wanda baya kuskure, kuma babu wanda baya faɗin abin da ba daidai ba a masa gyara. Amma ka sani kowa yana da usulubinsa kuma yana yin aiki ne gwargwadon irin yadda ya fahimta.
Don haka dakta muna tare da shi 100%. Dr. Idris Abdulaziz, wannan gwagwarmaya, in dai ba wanda suke yara marasa shekaru ba sun san ba yau ya fara ba, ba yau yake yi ba. Kuma ko kai ɗan uwansa ne ahlus sunna, zai iya maka raddi. In ya ga abin da kake kai ba daidai bane, zai maka raddi. An fahimta ai? Wasu mutane suna da ƙarfin zuciya, Allah ya ba su ƙarfin rai. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya yaye masa wannan yanayi da yake ciki, Allah ya dawo mana da shi don ya ci gaba da karantar da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Shi gwamna ba dogon sako muke bashi ba. A ta masu magana da gwamna, inda za a ɗauki shawara ta, na so su ƙyale shi. Faqadi ma anta qad, inna ma taqdi. A ce gwamna, eh, gwamnan Bauchi, eh, duk abin da ka ga dama ka je ka yi. Ka daɗe baka kashe malam ba, ka kashe shi da kai da waɗanda kake ganin kuna tare. Harka ta ilimi ana shirya zama ne a kira malamai, a titsiye mutum ya faɗa abin da ya faɗa ko ya karɓi kuskure ko ya kara abin da ya faɗa. Haka ake in ya shafi ilimi. Ko kai sarki ne mai rawani, ko kai gwamna ne mai wata kujerar siyasa, idan wani abu ya taso tsakanin malamai, in dai ba haka kai ba, yanzu duk wanda yake ahalin sunna, to ni dai da ina cikin masoyan Bala Ƙaura, gwamnan Bauchi, da ina cikin masoyansa, amma yanzu na daina son shi, saboda abin da na ɗauke shi mutum ne mai faɗa da sunna. Abin da na ɗauki gwamnan Bauchi, mutum ne mai faɗa da tauhidi, mutum ne mai faɗa da addini da faɗa da malamai. Ko da dakta ya mai kuskure, alheri nawa dakta ya masa? Alheri nawa ya masa? Dakta da kuɗinsa yake badawa a tafi kamfen don Ƙaura ya zama gwamna, da aljihunsa, irin wahalar da dakta ya masa. To ko idan mutum ɗan ƙwarai ne, ɗan arziki, baya manta alheri. Bai yiwa ya riƙe maƙalƙale wa sharri kadai ya bar alkhairi. Don haka ni ina cikin wanda shi yasa wata maganan ban so a taɓo ni. Da ina cikin mai son Bala Ƙaura, amma saboda wannan ƙadiyya ta Malam Idris, ni na daina son shi, kuma na daina shi. Ba ni tsammanin zai yi wani abu na mulki ko siyasa ni in mara masa baya ko in taya shi a ciki, saboda na fi ƙaunar Malam Idris fiye da shi, ba ma haɗi. Saboda shi Malam Idris da ni da shi ɗan juma ne da ɗan jummai, tafiyan mu ɗaya ce, kuma abu ɗaya muke a kai. Shi ko wancan ina kallon sa ne kawai ɗan duniya. Don haka su je su yi ta yi. Allah ya sauwaƙe. Muna roƙon Allah ya ba malam mafita, Allah ya ba malam mafita, Allah ya ba malam mafita. Allah ta'ala ya ba shi haƙurin wanda yanayi da aka shiga. Na'am.